أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata 'yar ƙanƙanuwar tsokaci ne da jawo hankali zuwa ga 'yan uwa, musamman game da abun da ya ɗauki hankali a social media, musamman a waɗannan kwanaki, game da karatun Al-Musannaf li Ibn Abi Shaiba, wanda Dr. Jamilu Aliyu Waziri Jahun ya ɗauko zai karanta, wanda da yawa daga cikin matasan malamai sun yi raddi, sun yi tsokaci game da waɗannan abubuwa na karatun wannan littafi ta Musannaf na Ibn Abi Shaiba. To ni ba malami ba ne kuma ɗalibi ne na ƙasa can, amma akwai waɗansu abubuwa, waɗansu fikira da nake so mu mai da hankali mu lura da su, wanda kai tsaye in ka kalla waɗannan abubuwan za ka ga sun mun tasamma hallaka, abubuwan da za su hallaka mu. Duk inda wani ɗaya daga cikinmu, duk kyawun alaƙa da ke tsakaninmu da shi, dukkan wani aminta, dukkan wani aƙida da ya haɗa mu, dukkan wani alaƙa da za ka kyautata tsakaninka da wani, daga lokacin da kuka samu saɓani sai ka ga ya kasa maka adalci, ya kasa tsayawa ya fahimce ka. Kar ka kuskura a wannan zamanin ya zama a ce ka yi wani kuskure, musamman abin da ya shafi social media, yanda za ka ga wannan ya hau yana maka rubdugu, wannan ya hau yana maka rubdugu. Amma duka a cikinsu babu wanda zai ga aibinka ya suturta, ya koma gefe, ya kira ka, ya nuna sheka, ya nuna maka haɗarin waɗannan abubuwan. Wanda wannan mun san musulmi da musulmi kamar madubi ne, wanda idan ya ga aibin shi zai gaya mashi ba tare da wani ya sani ba, ya gyara. Ba kuma wani zai zo zai duba madubin daga baya ya nuna mashi wane gaye wane ya zo ɗazun ya kalle ni ga tasona a gefen bakin shi. Duk ba zai ba da labarin irin waɗannan abubuwan ba. Kuma tsakani da Allah, wannan ɗabi'a da muka ɗauka ba ɗabi'a ce wanda za ta ɓulle ba, ba ɗabi'a ba ce wanda za ta kai mu ga gaci. Sannan jan hankali a ɓangare na biyu shine ga Dr. Jamilu Aliyu Waziri akan wannan karatu na Musannaf da ya ɗauko. Wannan abun da falle na farko na wannan tsokaci shine game da yadda muke mu'amalantar kurakuran 'yan uwa. Idan mun fahimta kuskure ne, ko da su Allah bai fahimtar da su wannan abun kuskure ba ne, to ya muke mu'amalantar 'yan uwanmu yayin da suka yi ba daidai ba? Wannan fuska ta farko kenan wanda nake gana akwai gyara. 'Yan uwa waɗanda suka zafafa, suka ɗauki abu da zafi a irin wannan ɓangare, ya kamata mu gane yadda ake fuskantar 'yan uwa yayin da suke kuskure. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagoranci, ya ba mu ikon gyara wannan kurkure. Sannan falle na biyu na wannan tsokaci shine zuwa ga Dr. Jamilu Aliyu Waziri, wanda tsakani da Allah akwai ababen lura da ya kamata Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya kalla waɗannan abubuwan. Sannan a ƙarshe zan mishi waɗansu tambayoyi wanda nake so ya yi ƙoƙari ya ba mu amsan waɗannan tambayoyi. Wannan karatun Musannaf da ya ɗauko, ya a duba mana a cikin malaman da muka samu jigajigai a ƙasar nan, su waye suka ɗauki waɗannan Musannaf ɗin suka karantar. Shin tun daga malami na farko wanda ya kafa sunna, wanda muke cin albarkacin kafa sunnan da ya yi a ƙasar Najeriya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Mu duba mu gani ya karantar da wannan littafin, waɗansu irin littafi ya karantar, kuma waɗansu irin mutane ya samu, waɗansu irin al'umma ne. Karatu aka fara tun daga Ahalari, tun daga Ƙawaƙidi, Ahalari, Ishimawi, haka aka ɗauki karatu har aka kai Risala. Aka zo aka ɗauko tafsiri, aka ɗauko karatun hadisi. To ku duba irin waɗannan usulubin da suka ɗauka na karantar da mutane a hankali a hankali. Ga su Sheikh Ja'far, kowa ba wanda bai san ma karatun Arba'un Hadisi na Sheikh Ja'far ba.
Ya yi Bulugul Maram, ya yi Umdatul Ahkam, ga sauran littattafai da yawa a hankali a hankali aka ɗauka. Kuma wallahi dukkanmu babu wani wanda za ka kalla ka ce bai amfana da waɗannan karatuttukan da suka yi ba. Kusan ma su ne idanuwanmu wanda suka buɗe mana ido game da harkan ilimi, har mukan iya ɗaukan yanzu mu bugi ƙirji ka ɗauki wani babban littafi ka karanta. Waɗannan su ne tushe, su ne tsanin da ake gina waɗannan karatuttuka da abubuwan da za su amfani al'umma a kai. Sannan abu na biyu, idan muka kalla irin su Dr. Idris da irin gwagwarmayan da suka yi da irin jajircewan da suka yi na karantar da al'umma, kuna ganin akwai lokacin da suka taɓa ɗaukowa? Ko ya raina ilimin ɗaliban nashi ne da bai ɗauko Almusannaf ya karantar da su ba? Ka ije maganan ka zauna ka yi karatu gaban malamai ko ba ka yi karatu gaban malamai ba, duk wannan ka ije shi a gefe. Ka karanta Musannaf ko ba karanta ba, shin al'umma suna da buƙatar Musannaf yanzu? Suna buƙatar a karanta musu Almusannaf yanzu? Shin an karanta musu za su fahimta? Shin wani fa'ida za a samu? Idan da ɗalibai ne wanda za a shiga cikin ɗaki a zauna a karantar da su Almusannaf, wallahi duk waɗannan raddin da ƙorafe-ƙorafe ba za ka ji su ba. Ba za ka ji su ba. Saboda karatu ne wanda ba ana yi don nuna ma duniya ba. Musamman duk karatun da za a yi wanda zai hau social media, wanda idan ya hau social media da mai ilimi da mara ilimi da jahili da jaki da wanda ma bai san shi jahili ba ne da wawa da mai nufinka da alkhairi da mai nufinka da sharri, duka za su saurari waɗannan karatun. Ya kake fahimtan wani karatun da ba zai ƙara ma wani ɓata ko kuma zai sa wani raini? Maganan wani fito da kurakurai, wannan ba shi nake magana ba. Ka yi kurakurai ba ka yi kurakurai ba, yaya ne wannan duk ije shi a gefe. Ba maganan kurakurai ake ba. Shin al'umma suna da buƙatan wannan karatun Almusannaf ɗin nan? Shin idan an yi yanzu za su fahimta? Sannan wani fa'ida za a samu? Sannan tambayan da muke da shi na ƙarshe, duk waɗannan malaman irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Jafar, su Dr. Idris da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wanda yanzu yana raye. Mun ga irin dakatira ɗin da suke zuwa su zauna a gaban shi. Mun ga irin profesoshi da suke zauna a gaban shi su zo su yi karatu. To yanzu shi me yasa bai sa irin wannan karatun littafin ba? Ilimin shi bai kai ya karantar ba ne? Ko hangen nesan shi ne bai kai ba? Ko duk kafi su iyawa ne da hangen nesa da gano buƙatuwa zuwa ga waɗannan littafan? Wannan abu ne wanda ya kamata mu sa shi a ido na basira, mu dawo da shi cikin hayyacinmu, mu gane cewa shin da buƙatun wannan karatun? In eh da buƙatuwa. Mun ji eh da buƙatuwa. To waɗannan manya-manyan malamanmu da muke da su, me yasa ba su karantar ba? Muna buƙatan wannan amsa. Irin su Dr. Idris, ko ɗaliban nasu iliminsu ne da martabansu bai kai da a karantar da su ba, shi yasa ba a karantar da su ba. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagoranci, ya ɗaura mu kan turba ta daidai, fahimtar da mu daidai, ba mu ikon aiki da daidai. Dukkan kurakuranmu muna roƙonka ya Allah ka yafe mana, ka yassare mana al'amuranmu. Ya Allah ka dawo da addininka cikin martaban shi da kiman shi. Ya Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka amintar da mu. Ya Allah kar ka hana mu alkhairin da ke wurinka da sharrin saboda sharrin da ke wurinmu. Allah ka mana muwafaka, ka yassare mana al'amuranmu, ka ci gaba da mana gudunmuwa da agaji a wannan rayuwa ta duniya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.